To, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowa na nan cikin ƙoshin lami lafiya. Ina ma kowa fatan alkhairi kamar yadda ke sunana Yahuza sai na dawo a kowane lokaci. Yau ɗan lokacin da nake so in yi da kuma ƙara jan hankali da zan yi ga gwamnatin tarayya gabaki ɗaya. Mun ji irin ƙoƙarin da kuke yi kuma muna gani, muna godiya. Shugaban majalisar wakilai da mu muka gani da kuma muka ji, baƙi da Allah ya kawo su wannan ƙasa ta Najeriya, wato 'yan China da ake magana za su zo su taimaka wa 'yan Najeriya ta ɓangaren daƙile wannan cuta ta COVID-19. Abu ne mai kyau. Sannan kuma shugaban majalisar wakilai, gaskiya ka burge ni. Ni matuƙa na ji daɗin maganarka sosai da ka ce a killace su ma na tsawon makonni 2. Saboda mu kada su faɗo cikin garin nan, ba wai mun ce ba ma son su zo ba ne. A'a, su ma na da kyau a killace su na tsawon makonni 2, a duba su su ma kafin su zo su fara ma taɓa wani ɗan Najeriya. Ai dan harka ce ta tsaro. To su ma a tsare su, a je a diba su kafin ma su zo su fara wannan aikin da Allah ya kawo su ƙasar nan. Kowane lokaci addu'a ake Allah ya daƙile wannan cuta a duk inda take. Kuma ya ƙoƙari, gwamnatin tarayya tana ƙoƙari sosai. But amma wa'innan baƙin da suka shigo ƙasar nan, ina kira ga gwamnati sosai gaskiya su ma a dakatar da su, kamar ta bakin shugaban majalisar wakilai da ya ce a tsaida su ɗin nan fa, a je a bincike su wallahi tallahi kafin su fara taɓa ɗan Najeriya. Na gode.